Ina aka kai yaron?
Yaron bayan wani gini aka kai shi, bayan wani kango aka kai shi.
Me aka yi masa?
Kashe shi aka yi.
Da me aka kashe shi?
Da wuƙa aka kashe shi.
Wani irin kisa aka yi masa?
Yanka shi aka yi ta baya.
Ta ina aka yanka masa?
Ta baya aka yanka shi.
Da dai ina nuna min a jikinka.
Kamar nan gurin aka yanka shi.
Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke unguwar Hotoron Fulani da ke nan cikin garin Kano a jihar Kano, akan cewa ranar 7 ga watan 2 na wannan shekara ta 2024 an yi garkuwa da ɗansa mai suna Abdullahi ɗan kimanin shekaru 14, wanda kuma an nemi ya ba da kuɗin fansa naira miliyan 4. Wanda bayan samun wannan ƙorafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika. To wannan da kuke gani bayan an kama shi, wanda ya tabbatar da irin abubuwan da suka yi, wanda ya kai ga shi wanda aka garkuwa da shi ma ashe an riga da ma an kashe shi. Sannan akwai waɗansu matasa da suka zo hannu ta dalilin bincike, wanda kama su da muka yi ya kamata a ce mun ja hankalin al'umma, musamman irin waɗannan ɓata gari da yadda za su iya sa mutum a matsala ba don bincike ba. To matasan dai ya yi amfani da wayar ɗaya daga cikin matasa yara, wanda kuma da ita aka yi ta neman wannan kuɗi. To shawara da zamu ba al'umma shine, duk wanda ya zo ya ce wai ka bashi aron waya zai yi kira, na farko ka san waye, in baƙo ne ka san wa zai kira kuma da me zai faɗa. Gaskiya ana kula sosai, ana kiyayewa. Wanda dai gashi daga aron wayan yara matasa 'yan uwansa ya je ya amfani da ita ana neman wato kuɗin fansa. Ga dai mai waya zan fara sauraron sa domin mu ji ya ya ce masa. To kana ji na?
Eh, ina ji yallaɓai.
Yi mana bayani wannan ya kuka yi da shi da ƙarfi.
Ya zo ya tambaye ni aron wayata, sai na ce ba zan bashi ba, saboda ina tsoron kan na bashi ya siyar min da waya. Da na hana shi, sai na ga suna tare da yayana, abokin yayana ne. Kan na hana ya kalle ni da wata manufa. Sai na sami yayana na ce wane ya ce in bashi aron wayata, zuwa gobe zai dawo da ita, amma in bashi ko kan na bashi. Yayana ya ce ka yi haƙuri ka bashi, ko zai zambaci kowa ba zai zambace mu ba, ka yi haƙuri ka bashi. Na ɗau wayata na bashi. Daga washe gari ran Talata ya ce min zai kawo ita ranar Laraba kenan. Laraba bai kawo wayata ba, Alhamis bai kawo ba, Juma'a na je na ari keke a gidan wani ɗan uwanmu, na ɗau keke na tafi Mariri.
Yanzu a taƙaice dai me aka yi da wayar taka?
Wani yaro suka kashe, suka yi kira da wayata, suka kashe yaron kuma suka nemi kuɗi ba a ba su ba, suka kashe yaron.
To kai yanzu zaka iya ƙara amincewa da waɗansu mutane ka ɗauki wani abu da aka gaba saka wanda baka san su ba?
A yallaɓai ni in Allah ya yarda wayan ma ba zan ƙara riƙewa ba.
A to aiwa, to kai mun magana da ƙarfi kuma a taƙaice.
Yallaɓai. Eh, eh.
Menene sunanka?
Sunana Ismail.
Ha, da ƙarfi mana.
Sunana Ismail Adam.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
Da ƙarfi nake so ka mun magana.
22.
A ina kake da zama?
A Mariri Zara.
To ba mu labari me ya faru da wancan yaro Abdullahi?
Eh, abin da ya faru akwai wani gaye a Mariri Magada. Muna zaune da shi, muna hulɗa da shi haka, muna tare da shi kenan. Har ga kai da mun fara saba ma tunda ina zuwa unguwar muna zama. Sai ya ce yanzu muna magana can mun ɗan jima haka mun ɗan jima. Ai ne mun magana fa shi fa kayan shaye-shayen nan ne babu samun kuɗi da yake da su. Ya ce min ya za a samu kuɗi ko ta halin yaya ne? Na ce kamar ya ta halin yaya. Ya ce to ka gane kawai ya za mu samu ɗan gidan masu kuɗi kawai a yi kidnapping ɗinsa a yi turo kuɗi. Tun abin yana ɗaukan sa no serious har abin ya samun shi a zuciyata. Sai na ce to shikenan. Sai lokaci ɗaya ya ce mu je Hotoron nan ne muka je, ya ce min ina sai ina ɗan gidan haka ɗan masu kuɗin da za su ɗan bayar in aka riƙe yaron. Sai na ce to shikenan muka je, sai na ga wani yaro Abdullahi ɗan unguwar mu ne a da a unguwar Hotoro a da. Sai ya ce gashi nan wannan za ya ce to ka san yadda za a yi? Na ce a'a. Ya me yake siyarwa? Na ce gaskiya ba abin da yake siyarwa. Sai ya ce to me kake tunanin yadda za a ja hankali? Na ce to gaskiya dai abin da na san suna siyarwa takalma suke siyarwa a kasuwa. Ya ce to ka san yadda za a yi? Na ce a'a. Ya ce to da Allah ka ja mana wannan yaron mu je kawai mu ce ya zo gidan mu ya karɓi takalmi tunda shi bai san shi ba ni ya san shi.
Ya biyo ku?
Eh, ya biyo mu.
To ya kuka yi masa?
Da ya biyo mu sai ina zuwa muna zuwa gida.
Sai muka tsaya na bar su tare da shi gayen. Sai na shiga gida na ɗauko botiki da ruwa zan yi wanki.
A taƙaice ina aka kai yaron?
Yaron bayan wani gini aka kai shi, bayan wani kango aka kai shi.
Me aka yi masa?
Kashe shi aka yi.
Da me aka kashe shi?
Da wuƙa aka kashe shi.
Wani irin kisa aka yi masa?
Yanka shi aka yi ta baya.
Ta ina aka yanka masa?
Ta baya aka yanka shi.
Da dai ina nuna min a jikinka.
Kamar nan gurin aka yanka shi.
Yaron ka dama ka san shi ne?
Eh, ni yaron na san shi.
To me yasa aka kashe shi?
Abin da ya sa aka kashe shi, ni ban san cewa za a kashe shi ba. Ni kawai ya ce min za a riƙe shi a ba da kuɗi. Ni kuma
To yanzu mutane nawa ne suka yi wannan abin gaba ɗaya? Tun daga shirya garkuwar da kuma Da kai da waye?
Eh, mu biyu ne ni da shi. Ni da shi gayan.
Shi wanda ya gudu ko? Ya sunansa?
Sunansa Risi.
To kai yanzu ya kake ji a ranka?
Gaskiya inda nake ji a raina abun bai min daɗi.
Nawa aka nema kuɗin fansa?
Miliyan 4 ya nema a
To a al'umma kun ji dai abin da wannan matashi yake faɗa. Kace shekarunka nawa?
22.
Saboda haka al'umma gaskiya a kiyaye. Saboda irin waɗannan matasa suna nan kuma son zuciya ne da shaye-shaye ke kai su wannan ayyuka. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.